Girma da matsayi da haƙoƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wannan littafi na Ashafa. A duk duniya shine babban marji'i bayan Alƙur'ani wajen sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafin shi kuma ittifaƙan a wannan ƙasa ko a wannan ƙasa tamu ta Afirka gaba ɗaya, babu inda Allah ya gadar da sanin wannan littafi irin gidan Malam Kabara. A zamanin malam ba wani malami a ƙasar Afirka da Allah ya gadar mai da sanin wannan littafi irin Maulana Amirul Jaishi. To kuma bayan Maulana Amirul Jaishi babu wani malami da Allah ya masa buɗi wajen sanin sirrukan wannan littafi irin Maulana Sheikh Sidi Musa Alƙasuni a Shafa. Gashi muna tare da shi. Ba zan manta ba, ko wata baiwar Allah masoyiyan malam ce sosai, tana yawan sauraron karatun Ashafa. To ta san Ashafan malam. Wata rana sai ta ɗan saurari wasu Ashafa na wasu malamai. To na shiga gidan sai ta ce Nazifi, ta ce na ji wata Ashafa wani malami, ba sai na kama suna ba, yana karantawa. Ta ce kai, amma dai Ashafan nan ba irin ta gidan Kabara ba ce, ko littafin ba ɗaya ba ne? Sai na ce mata a'a, wallahi littafin ɗaya ne, buɗin da Allah ya yi ne ba ɗaya ba kawai, amma littafin ɗaya ne. To zo Allah jama'a, wannan gabatar da zan yi a taƙaice, ina kira mutane a bada haɗin kai, to Allah a saurari malam. In dai so kake ka san girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ka zo wajen. Kuma malam yana da wata miza da na san shi da ita. Malam yana da kishi matuƙar gaske akan girman manzon Allah. Malam yana da kishi sosai akan ladabi ga ma'aikin Allah. Babu abin da malam baya so yana bayanin annabi ya ga ba a ladabi a guri. Na san shi da wannan. A irin ƙarfin girmamawa malam ga manzon Allah, in ana karatun Ashafa, wallahi ko sarki ne ya shigo wajen karatun Ashafa, in aka mutane suka rikice suka manta annabi yake faɗa, malam sai ya magana a gaban kowaye. Duk wanda ya san malam haka ne. To don Allah ga wannan alkhairi Allah ya kawo mana shi, kuma muna fatan wannan zuwa da malam yayi ya zamanto ɗan ba duk shekara, ya zamanto wannan maulidin malam yana da gurbi a cikinsa. To don Allah jama'a a ba da haɗin kai, za mu kira malam, shi zai share wannan fage. Kuma abin da kwamitin maulidi suka faɗa, to Allah mafi ƙarancin abin da suke buƙatar maulana a yi, a samu kamar awa 1 ana bayani. Wannan shine mafi ƙarancin abin da ake nema. In an samu sama da hakan ma ana buƙata. Saboda haka ga yawun 'yan uwa, ina gayyatar ko muna gayyatar shehunmu kuma jagoranmu ko malaminmu Maulana Sheikh Sidi Musa Alƙaswini, Sheikh Malam Kabara, zuwa ga wannan farfajiya mai albarka. Fale tafaddal mashkuran. Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ƙara lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manyan shehunai, manyan hafizai, manyan baƙi, ‘yan uwana gurguzun masoya Sayyidina Rasulullahi, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan yafuq wa ya'lu wa yafdulu hamdal hamidin. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya mana wannan babbar baiwa a wannan gari mai tarin albarka. Ga mai zuwa yanzu ban gushe ba, majalisu muke gabatarwa na maulidin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan albarka ce da arziki wanda in banda a Madina ban san wani gari da ya rabota da kullum maulidi ba na Sayyidina Rasulullahi a duk faɗin duniya. Birnin Madina haka yake. Muhammadawan Madina a kullum cikin maulidi suke na Sayyidina Rasulullahi. Mawuyaci ne cikin awa 24 a birnin Madina zai wuya a birnin Madina cikin awa 24 baka samu wani majalisi da ake karanta maulidin Sayyidina Rasulullahi, musamman na shehun shehunai, bajimin bajimai, Shehuna Ja'far Barzanji ba. Illa wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Allah jiƙan liman Malam Ali Khawas, Allah ƙara masa rahama da kusanci. Alhamdulillah, yana daga babbar baiwa da Allah ya masa zumunci da manyan salihan bayin Allah a duk faɗin duniya. Daga abin da na rabota da shi, na ƙaru da shi a tare da shi, duk kwararo-kwararo, loko-loko, sako-sako inda ake maulidin ma'aikin Allah a birnin Madina, ba Makka ba, ba Madina ba, har Makka, liman a shahida Imam Ali Khawas ya san wannan gurin, ya san waɗannan bayin Allah, kuma ya san su sun san shi. To alhamdulillahi, wannan babban jagora da Allah ya bamu, wannan babban masoyi da Allah ya bamu, Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ana kirari ga Sayyidina Adamu, ana cewa da shi Abul Bashari, uban 'yan Adam ko uban mutane. To shi ko Sayyidina Rasulullahi ya wuce nan. Sayyidina Rasulullahi ba uban mutane ne kawai ba, Sayyidina Rasulullahi uban halitta ne baki ɗaya. Ma'aikin Allah a matsayin uba yake ga dukkanin wata halitta da Allah ya halicce ta. Saboda dukkan wani halitta, dukkan wani samamme bai samu ba sai ta hasken Sayyidina Rasulullahi, wanda shine farkon abin halitta wanda Allah ya samar da shi, wanda daga gare shi kuma dukkan kasantattu tun daga sammai, ƙasai, al'arshi, farshi, tsara da abin da yake ƙarƙashin tsara, gaba ɗayansu wani yanki ne na hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Da haka arifi yake faɗa akan harshen Sayyidina Rasulullahi, yana cewa: "Wa inni wa in kuntu bana Adama suratan fali fihi ma'anan shahidun bi ubuwati." Yana cewa ni ko da yake a sigar halitta ta Allah bayyanar da ni a sigar ɗan adam, yana magana da yawun ma'aikin Allah, da harshen ma'aikin Allah, yake ce amma ina da wata haƙiƙa, ina da wata ma'ana, wani sirri wanda yake tabbatar da cewa a zahiri na ɗan adam ne, amma a haƙiƙa ta ni ne uban Adamu. Yana nufin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Akan yi kirari ga Sayyidina Ibrahimu cewa abul anbiya, uban annabawa. To shi ko Sayyidina Rasulullahi ya wuce ya zama uban annaba, shi ba abul anbiya yake ba, shi nabiyul anbiya yake. Sayyidina Rasulullahi shine annabin annabawan. Annabawa Allah yana aiko su zuwa ga mutane, zuwa ga sauran bayi. Shi ko Sayyidina Rasulullahi a matakin farko Allah ya aiko shi ne zuwa ga su kansu annabawan, saboda babu wani annabi da Allah ya naɗa shi, babu wani mursali da Allah ya aiko shi sai da ya ɗaukar wa Allah tabaraka ta'ala alƙawari bisa imani da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Haka Sayyidina Rasulullahi, in ka ga dama ka kira shi uban annaba, amma a haƙiƙa ya wuce uban annaba, annabin annabawa ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Annabin da Allah ya tsarkake shi zahirinsa da baɗininsa, ya cika sa masa komai, komai nasa Allah bayyanar da kamala a ciki. A halittarsa Allah ya shi kamili, a ɗabi'unsa Allah ya shi kamili. Bambaɗansa yake faɗa yana cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, wa akmala minka lam tara qattu aini, wa ajmala minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Yana cewa idaniyarsa ba taɓa ganin wani kyakkyawa kamar Sayyidina Rasulullahi ba, wata ƴa mace ba taɓa haifo ɗa cikakke kammalalle kamar Sayyidina Rasulullahi ba. Kai ne bawa guda ɗaya tak wanda Allah halicce ka abin tsarkakewa, abin tsabtacewa daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wani aibi. Komai na Sayyidina Rasulullahi ya ji, komai na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama a bisa ƙadamin kamala yake, a surar jikinsa kamili yake, a halayensa ɗabi'unsa kamili yake. Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, tun da Allah yake halittar bayi, Allah bai halicci
Allah.
Tun da Allah yake halittar bayi, Allah bai halicci kyakkyawa kamar Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah bai taɓa halitta wani bawa kyakkyawa ba kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Shi ne abin da shi ke faɗa kan magana babu ya shi kulluhum mu yanda muke, ya fi rana, ya fi wata, ya fi taurarin falaki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. A ɗabi'unsa kuwa Ubangiji tabaraka ta'ala da kansa ya tsarkake shi, Ya jinjina gare shi, yake faɗin cewa wa innaka la'ala khuluqin azimi. Ya Rasulullahi, tabbas ka tabbata bisa tadodi waɗanda sun fi ƙarfin a ce kyawawa, sun fi ƙarfin a ce nagartattu, a ka tabbata bisa tadodi waɗanda suke masu girma. Mai girma wanda shine Rabbul Izzat tabaraka ta'ala, ma'abocin dukkan girma, a lokacin da zai sifanta wani abu da cewa mai girma ne, to girman ya girmama. Da haka Ubangiji ya dunkule gaba ɗaya, Allah yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka zama a tada, a ɗabi'a, a halayya, Allah bai taɓa mai kyan hali, mai kyan ɗabi'a, mai cikakken nagarta kamar Sayyidina Rasulullah. Allah ya ba wa bayansa da dama haƙuri, amma ba taɓa samun mahaƙurci kamar Sayyidina Rasulullah. Allah ya ba wasu bayin karimci, amma ba a taɓa ganin mai karimci kamar Sayyidina Rasulullah. Wasu Allah ya ba su tsantseni, amma ba a taɓa samun mai tsantseni kamar Sayyidina Rasulullah. Wasu Allah ya musu ni'ima, ya musu karimci da tsoron Allah, amma tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshenta, Allah bai halicci wani bawa mai tsoron Allah kamar Sayyidina Rasulullah. Wasu Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su tausayi da jin ƙai, amma babu wani mai jin ƙai ko ma'abocin tausayi kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan annabi wanda a komai Allah ya bambance shi, a komai Allah ya zaɓa masa burbushin na kowa. Ubangiji ya zaɓa masa iyaye ba kamar na sauran mutane ba, iyaye waɗanda Allah ya tsaftace su, waɗanda Allah ya tsarkake su, waɗanda Allah ya yabe su, ya musu kyakkyawar shaida, yake tunasar da Sayyidina Rasulullahi wannan babbar ni'ima da ya masa ta kyakkyawan zaɓi da ya masa na nagartattun iyaye tsarkaka, salihai, siddiƙai, inda Ubangiji yake tuna masa, yake cewa wata kallubaka fi sajidina. Da sajidai Allah ya kira iyayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Annabin da Allah ya zaɓa masa ‘ya'ya ba kamar ‘ya'yan wani mahaluki ba. Allah bai ba wani ‘ya'ya kamar ‘ya'yan ma'aikin Allah ba. ‘Ya'yan da Allah ya tsarkake su, ya tsabtace su, ya jinjina gare su, ya kyakkyawan shaida a haƙƙinsu, Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Daga dukkan halitta babu tsarkaka irin 'ya'yan ma'aikin Allah, babu tsaftatattu kamar 'ya'yan Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da nassin Alƙur'ani. Annabin da Allah ya zaɓa masa al'umma wacce tun da Allah yake bayyanar da bayi a wannan doron ƙasa, Allah bai fito da wata al'umma kamar mu ummatu Muhammadin ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, al'ummar da Allah ya jinjina gare mu, ya shaide mu, ya zaɓe mu, yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Annabin da Allah ya zaɓa masa littafi ba kamar sauran littattafai da Allah ya zaɓa ga sauran manzanni gabaninsa ba. Allah ya zaɓa masa Alƙur'ani, littafin da Allah ya jinjina gare shi, ya shaide shi da cewa Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa shi ne ya saukar da wannan littafi, wato Alƙur'ani, ya saukar da shi da gaskiya ga Sayyidina Rasulullahi, yana mai gaskatawa ga dukkan littattafan da Allah ya saukar a gabaninsa. Wannan al musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi, wannan al din ta istigraqi ce, wato min alkitabi, wato gaba ɗayan littattafan da Allah ya saukar tun da kan Sayyidina Adamu har zuwa kan Sayyidina Isa alaihi salatu wassalamu, Alƙur'ani mai gaskata waɗancan littattafai ne, Alƙur'ani mai tabbatar da gaskiyar waɗancan littattafai ne. Sannan kuma muhaiminan alaihi, kuma Alƙur'ani shine ƙololuwa burbushin dukkanin waɗancan littattafai waɗanda Allah ya saukar a gabanin Alƙur'ani. Haka zama Alƙur'ani bayan ya riga ya tabbatar da darajar waɗancan littattafai, ya tabbatar da ingancin da gaskiyar abin da Allah ya saukar ga annabawansa wanda yake ingantaccen ba gurɓata shi ba, to kuma shari'ar Alƙur'ani ya zama ta shafe dukkan wata shari'a wacce Allah ya taɓa aiko wani manzo da ita zuwa wannan bayan ƙasa. Wani annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wanda haƙƙinsa abin da Allah yake nema da gare mu, babban haƙƙin da Allah ya tilasta a bisa wuyayen dukkan mumini ga Sayyidina Rasulullahi, mu so shi fiye da kowa, mu so shi fiye da komai, mu girmama shi burbushin kowa, mu fifita shi burbushin komai, mu gabatar da shi akan kowa, mu ƙaddamar da shi akan komai. Shi ne Ubangiji yake cewa annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Ubangiji yake faɗa sayyidina Rasulullahi haƙƙinsa Allah ya tilasta barbashin dukkan wani mumini, sayyidina Rasulullahi ya fi dukkan wani mumini cancantar kai muminin daga kanka. Wato manzon Allah ya fi ka cancantar rayuwarka, manzon Allah ya fi ka cancantar dukiyarka da duk abin da Allah ya mallaka maka. Manzon Allah ya fi ka cancantar uwarka da ubanka da ‘ya'yanka da jikokinka da matanka da duk abin da kake gadara da shi. To manzon Allah ya fi ka cancanta da wannan abu. Me ake nufi da haka? Wato ka ba da komai ka fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Rasulullahi haƙƙinsa ka fanshe shi da rayuwarka, haƙƙinsa ka fanshe shi da dukiyarka, haƙƙinsa ka fanshe shi da uwa da uba, haƙƙinsa ka fanshe shi da ‘ya'ya da jikoki, haƙƙinsa ka fanshe shi da ‘yan uwa da dangi, haƙƙinsa ka fanshe shi da mata da masoya. Duk wani abu wanda kake gadara da shi a haƙƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama ba a bakin komai yake ba. Ka bayar da shi ka fanshi Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Shi ne Allah yake cewa annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim. Ya fi mu cancantar rawukanmu, ya fi mu cancantar kawukanmu, ya fi mu cancantar iyayenmu, ya fi mu cancantar ‘ya'yanmu, ya fi mu cancantar dukiyoyinmu, ya fi mu cancantar komai. Gabatar da shi ake akan kowa, akan komai. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Da haka yayin da wani sahabi yake cewa ya Rasulullahi, wallahi ni ina ƙaunarka fiye da kowa, fiye da komai, in ban da raina wacce take tsakanin haƙurƙura na. Sai Sayyidina Rasulullahi ya ce a'a, ya ce da sake. Sayyidina Rasulullahi ya ce Lan yumina ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Bayan ada ya gaya musu ya ce la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'ina. Manzo Allah ya ce ɗayan ku ba zai zama mumini ba sai na zama mafi soyuwa zuwa gare shi daga ‘'ya'yansa, mafi soyuwa zuwa gare shi daga iyayensa, mafi soyuwa zuwa gare shi daga dukkan mutane, daga dukkan halittu. Sai Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulullahi, to na fi ka, na fi son ka fiye da iyayen, na fi son ka fiye da ƴaƴan, na fi son ka fiye da mutane baki ɗaya, amma kurin abin da ba zan iya cewa ba na ce na fi son ka fiye da kaina, na fi son kaina fiye da kai. Sai manzon Allah ya ce ina ce lan yumina ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Ai ɗayan ku ba zai ji ƙanshin imani ba, zai zama mumini ba sai ya so ne hatta fiye da kansa. Shi ne abin da nassin Alƙur'ani yake faɗa, yake cewa annabi'u aula bil mu'minina min anfusihim. Shine lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. In muka sake niƙatawa za mu sake ganin yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ya mana bayani na dalla-dalla. Ba wai kurin yana son mu so manzon Allah ba, wani irin so yake so mu manzon Allah, wace irin soyayya Allah yake neman bayi su yi ga Sayyidina Rasulullahi, wani irin mataki Allah yake so bayi su kai a cikin soyayyarsu ga Sayyidina Rasulullahi. Shine Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa masakinu wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Wannan aya ba ƙaramin ƙalubale bace akan dukkan mumini. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Narko Allah yake yi a cikin wannan aya cewa muddin muka gabatar da ƙaunar iyaye akan ƙaunar manzon Allah, ko muka gabatar da ƙaunar ‘ya'ya akan ƙaunar manzon Allah, ko muka gabatar da ƙaunar ‘yan uwa akan ta manzon Allah, ko ƙaunar matanmu akan ta manzon Allah, ko ƙaunar danginmu akan ta manzon Allah, ko ƙaunar dukiyoyin da muka tsorurta, ko kadarorin da muka mallaka, ko gandara-gandaran gidaddaji da muka giggina, kai ka ce aljannar duniya. Ubangiji ya ce kowane ɗaya daga abin nan da aka zayyana, wanda shi yake wakiltar wanda ba a zayyana ɗin ba, wannan ƙololuwa abin da ɗan adam yake gadara da su kenan a rayuwarsa. Ubangiji ya amfani da kalma jami'a ya dunƙule maganar. Aya tana cewa ne kowaye a faɗin ƙasar nan, ko menene a sararin samuwan nan, ka gabatar da shi akan Sayyidina Rasulullahi, to ka gama halaka, ka gama halaka. Duk abin da ka gabatar da shi burbushin ƙaunar ka ga Sayyidina Rasulullahi, to halakakke kake, fasiki kake. Shine a ƙarshe yake cewa fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi.
Zunubin wanda ya gabatar da ƙaunar wani abu akan ƙaunar Sayyidina Rasulullahi, munin nasa yayi muni. Da haka ma Allah bai ma ambaci ma wace mummunar sakayya zai mai wannan ba, bai ambaci ma yaya mummunar makomarsa take ba, kurin sai Ubangiji ya amfani da barazana, salo na barazana wacce take a bar lullubewa, sai ya ce fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi. Sai to ku jira za mu gauraya da ku, shine abin da Allah ya faɗa. Ku saurare ni, ku jira ni, za mu yi arangama da ni da ku. Duk mai son iyayensa fiye da manzon Allah, ko yake son ƴaƴansa fiye da manzon Allah, ko yake son matansa ko wata yarinya fiye da manzon Allah, ko yake son dangi ko ƴan uwa ko dukiya ko kadara fiye da manzon Allah, Ubangiji ya ce to ya jira shi, za su yi arangama, za su gauraya. Wal iyazu billahi. Kuma a ƙarshe Ubangiji ya buga wani mummunan su tambaye yake cewa wallahu la yahdil qawmal fasiqina. Duk wanda zai gabatar da wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce fasiki ne, kuma babu shi babu shari'a. Manzon Allah abin gabatarwa ne akan kowa, akan komai. Daka duk wani sahabi ba ma manzon Allah ba, a bayan ƴaƴan gidan manzon Allah yake. Duk wani waliyi a bayan manzon Allah yake. Duk wani shehi a bayan manzon Allah yake. Duk wanda ya gabatar da wani malami ko wani shehi burbushin manzon Allah, ya halaka, ya gama lalacewa, ba shi ba shirya, ba shi ba rabota, wala a duniya wala a lahira. Haka mutane su komo cikin hayyacinsu. Sayyidina Rasulullahi ba abun wasa ba ne. Sayyidina Rasulullahi muna ta da'awar ƙaunarsa, muna ta da'awar mun san shi, muna da'awar mun san girmansa, amma ɗan abu hikon nan da ya girma sai ka ga da dama da musulmi daga musulmi, wato ganta falfala inuwar yakuwa ta fiye musu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal iyazu billahi. Kowa akwai gwaninsa. Ana zuwa wani ƙadami sai musulmi sai su kasa cin jarrabawa ta Ubangiji, wanda duk ka sa shi a gaba kamar yadda shi shine gwaninka, da an samu ƙadamin da ko ka zaɓi gwanin naka ko ka zaɓi manzan Allah, sai ka ga musulmi ba manzan Allah za su zaɓa, gwanin nasu za su zaɓa, su jingine manzan Allah. Wannan magana ce mai haɗarin gaske nake yin ta, kuma da dama daga musulmi, in ban ce mafi yawan musulmi, suna cikin wannan haɗarin. Amma ba zan yi warware da ita ba, zan yi dalla-dalla ba, zan bayar da misalai ba. Da masu hankali nake magana. Kowa ya je ya sa magana ta a kan sikelin ma'aunin hankalinsa, ya fahimci me nake faɗa. Ana zancen manzon Allah sallallahu alaihi sallama, annabawa ma ba a zancen su, bare sahabbai, bare waliyai, bare wasu waɗanda ba a ma san su waliyan ne, muminan ne, salihan ne, ba a ma san a wani waje, a wani aji suke ba, a wani wadi suke ba. Allah ka yafe mana, Allah ka afota mana, Allah ka cece mu, Allah ka yafe mu. Farma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To ya wajaba duk mai wani gwani ya kwanda sanin cewa Sayyidina Rasulullah shine abin gabatarwa akan gwaninsa. In gwaninka ya karo da manzan Allah, to manzan Allah shine gwani na gwanaye. Ka gabatar da gwanin gwanaye akan kowane gwani. Idan gwaninka ya saba da Sayyidina Rasulullahi, jingine gwaninka ka kama Sayyidina Rasulullahi. Idan gwaninka ya kuskure a haƙƙin manzan Allah, ajiye shi ka ƙaddamar da Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. A wannan fage za mu ga irin yadda magabata suka bayar da kyakkyawan misali, gabatar da Sayyidina Rasulullahi burbushin kowa, burbushin komai, uwa uba, ƙololuwar abin da ɗan adam ba shi da kamarsa, wanda ita ce rayuwarsa. Tarihi cike yake na masoya magaskata wanda suka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama soyayya ta haƙiƙa, soyayya ta gaskiya, soyayya wacce ta isa a saba misali da ita. A irin wannan fagen ba za mu manta ba da mata irin wata baiwar Allah Muhammadiyya, wata sahabiya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, saboda gaskatar ƙaunata ga Sayyidina Rasulullahi, an dawo daga dagar Uhudu, cikin hukuncin Allah sai Allah ya ƙaddara an yi mata ɗungurungun, an kashe dukkan wani nata da ya rage a bayan ƙasa, an kashe mahaifinta, an kashe ɗan uwanta, an kashe mai gidanta. Aka zo aka gaya baiwar Allah nan, mahaifinki ya yi shahada, mai gidanki ya yi shahada, ɗan uwanki ya yi shahada. Me ya fito daga bakin wannan baiwar Allah? Ta dinga birgima, tana tama, tana ta shiga uku, ta lalace. A da ta ji, tun da ta ji an yi mata irin wannan marisuwa, sai hankalinta ya bata, tsiga jikinta ta cewa a to lallai ranan nan dagar ta yi daga, to a wani hali manzon Allah yake? Ba abin da ya fito daga bakinta, ba ta uba take ba, ba ta mai gidanta take ba, ba ta ɗan uwanta take ba. Akwai wata riwaya ma da aka ce ɗanta ma, har ɗanta aka kashe. An kashe ɗa, an kashe uban, an kashe ɗan uwan, an kashe mijin, amma duk ba ta tasu take ba. Ana gaya mata abin da ta fito sai take ya fito daga bakinta, yaya manzan Allah yake, a wani hali manzan Allah yake? Suka ce kwantar da hankalinki, irin yadda kike so yana nan hayyan wa afiya, ba abin da ya shafi Sayyidina Rasulullahi, irin yadda kike buri kike so. Abin da ta biyanta sai take cewa kullu musibatin ba'daka ya Rasulullahi jalalun. Tace ya Rasulullahi, ko da na rasa uba, na rasa ɗa, na rasa ɗan uwa, na rasa mai gida, tun da ban rasa ka ba to ban rasa komai ba. Duk wata musiba da za ta same ni, in dai ta tsallake ka ya Rasulullahi, to ba a bakin komai take ba. Kullu musibatin ba'daka ya Rasulullahi jalalun. Allah ya saka wannan Muhammadiyya da alkhairi, Allah ya gwaladanta, Allah ya riskar da ita da siddiƙai da shahidai da annabawa da mursalai. Allah kuma ya ba mu albarkacinta, ya hore mana kwaikwaita irin wannan magaskaciyar ƙauna wacce irin ta Allah ke nema mu yi wa manzon Allah. Shine ai ke cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Gashi ita ta rasa uban, ta rasa ɗan, ta rasa ɗan uwan, ta rasa mijin, amma ba ta tasu take ba, ta Sayyidina Rasulullahi take, irin yanda Allah yake so. Ba damu da waɗannan ba, abin da ta damu da shi a wani hali manzon Allah yake. A wannan fage ba za mu manta ba da wani Muhammadi, shi mun yi sa'a sun baɗi sunan Sayyidina Zaid ibn Dathinati. Lokacin da mushrikan Makka suka cakume shi, suka fidda shi daga harami, za su gidaddaba shi su kashe shi, sai Abu Sufyan, wanda a lokacin shi ne jagoran waɗannan mushrikai, sai Abu Sufyan sai yake cewa da shi, wai yanzu Zaidu, me ka so a ranka a ce ba kai ne a hannunmu ba za mu kashe ka, Kana cikin gidanka tare da iyalinka, kana wadaƙarka, kana jin daɗinka a cikin gidanka, a tsakankanin iyalinka, ya zama maimakon ka sai ya ambaci shugaba, sai ya ce wane, ya zama wane shine a hannunmu, za mu halaka shi, wanne ne zai fi maka daɗi a ranka? Mu duba abin da Bahaushe yake cewa, duk so so ne, amma san kai ya fi. To duk san da kai ka so kanka akan manzon Allah, ka halaka, ka lalace. Eh, duk so so ne, amma san kai ya fi, in ba san da za mu yi manzon Allah ba. Dole in za mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu so shi fiye da san kanmu. Zaidu ibn Dasin yake cewa ai ba wai ya ce la qaddar Allah, kar Allah ya kawo wannan bakar rana, ba a ce wai manzon Allah ya shiga hannunku, in so ina ma a ce shi ne ya shiga hannunku, ni kuma ba ni ne kuka danka ba, ina cikin iyali, ina warigiza, ina jin daɗi na. Yace wallahi zan gwammace ya zama ni ne a hannunku, duk abin da za ku yi, duk gididdibawa, duk ya gaggarawa da za ku yi, ku yi gare ni, amma yana a gidansa a tsakiyar iyalinsa a ce bai yi sartsi ba. Da Ubangiji zai bani zaɓi, da manzon Allah yana tsakar gidansa a cikin iyalinsa ya sartse ya taka ƙaya, da kuma a ce na shiga hannun kafirai za su yi gunduwa gunduwa da ni, ya ce zan zaɓi kafirai su danƙe ni a gididdiba ni, daga a ce manzon Allah yana cikin gida ya taka ƙaya, ya yi sartsi da ƙaya. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A irin wannan misali na zazzafar ƙauna, soyayya ta haƙiƙa, wacce ita Allah yake so mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har wa yau ba za mu manta da wata Muhammadiyya ba, wata baiwar Allah a bayan wafatin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ta shiga wajen Ummul Muminina Sayyidatuna Aisha, ta ce da Sayyidatuna Aisha, ta ce ita alfarma da take so a yi mata, ƙyalle da aka bi na alfarma, na karramawa, na girmamawa, aka lulluɓe kabarin manzon Allah da shi. Ta ce ita abin da take so ta yi arba, ta yi ido biyu da gundarin kabarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce abin da take so Sayyidatuna Aisha ta yi mata alfarmar ta kwaye mata kabarin manzon Allah, ta ga kabarin manzon Allah. Sayyidatuna Aisha ta kwaye mata kabarin. Wannan narkakkiyar masoyiya ta Sayyidina Rasulullahi tana ganin kabarin manzon Allah da ta dinga gunza kuka, tana gunza kuka, tana kuka a wajen, sai ga wata aka ɗauka, bata gurgusa daga wajen ba, saboda tsananin ƙauna da begantuwa zuwa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan soyayya ta Sayyidina Rasulullahi wacce Allah ya keɓance ta da karimci da falala da goma ta arziki da garar baƙi, wacce babu wata ibada a musulunci wacce Allah ya yi alkawarin zai yi sakayya irin sakayyar da zai yi wa wanda ya gaskata cikin soyayya da ƙauna ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wanda shine ka samu ma'iyya ta Sayyidina Rasulullahi, ya zama a ranar gobe ka zama ga ka ga Sayyidina Rasulullahi, ka taso Allah ya tashe ka alƙiyama a aljanna gida guda tare da Sayyidina Rasulullahi. Ba wani abu da zai baka wannan in ba ƙadamin soyayya ga Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wani bawan Allah kamar da Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ƙara yadda gare shi, ya ruwaito, ya zo wajen Sayyidina Rasulullah ce, Ya Rasulullahi, wai yaushe za a tashi alkiyama ne? Yaushe ne tashin alkiyama? Shi kurin tambayar sa kenan ga manzon Allah, yaushe Allah zai tashi alkiyama? Sai sayyidina Rasulullahi ya ce masa, ya ce kai ko bawan Allah, wani irin shiri kaiwa alkiyamar, wani irin tanadi kaiwa tashin alkiyamar har kake tambayar sanda za a tashi alkiyama? Bawan Allah nan sai ka da baki ya ce da sayyidina Rasulullahi, ya ce wallahi ya Rasulullahi, ban tanadar alkiyama wata sallah mai yawa ba, wala wani azumi mai yawa ba, wala wata sadaka mai yawa ba. Ƙauna ce da bege na sayyidina Rasulullah. Ya ce ban tanadar wa alkiyama wata sallah mai yawa ba, ban mata tanadin azumi mai yawa ba, ban mata tanadin wata sadaka mai yawa ba. Ce amma babban tanadi na ya Rasulullahi ga alkiyama, ya ce na san ina ƙaunar ka. Ni babban tanadin da yasa ba ni tabargabar tashin alkiyama har nake tambaya yaushe za ta tashi alkiyama, ya ce saboda na san ina ƙaunar ka ya Rasulullahi. Me sai na Rasulullahi ya ce masa? Sai manzo Allah ya ce da shi anta ma'aman ahbabta. Sai na Rasulullahi ya ce to kana tare da wanda kake ƙaunar, wato muna tare da kai a alkiyama din, gani ga ka in Allah ya tashi alkiyama tare Allah zai tashe mu da ni da kai. A irin wannan wani bawan Allah Safwan ibn Qudama shi ma ya zo wajen sayyidina Rasulullahi bayan ya yi hijira, ya zo ya ce ya Rasulullahi, miƙo hannunka in yi cappa gare ka. Ma'aikin Allah ya miƙa masa hannu ya cappa ga sayyidina Rasulullahi. Bayan ya yi cappa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da sayyidina Rasulullahi, ya ce ya Rasulullahi, inni uhibbuka. Ya ce ya Rasulullahi, haƙiƙa ina ƙaunar ka ya Rasulullahi, Allah ya sa min ƙaunar ka ya Rasulullahi. Me sayyidina Rasulullahi ya ce masa shi ma? Sai manzo Allah ya ce masa almar'u ma'aman ahabba. Ya ce to albishirinka, mutum yana tare da duk wanda yake ƙauna, tun da kana ƙaunata to muna tare da kai daga duniya har lahira. Shi ko wani bawan Allah zuwa yi wata rana shi ma da begen ma'aikin Allah ya kama shi, sai yake cewa ya Rasulullahi, Allah ya sa mun ƙaunarka. Ya ce wallahi in na tuno da kai bege kama ni ba na iya haƙura, ko me nake sai na baro na zo na yi tozali da kai na ganka ya Rasulullahi, sannan hankali na yake kwanciya. Ce amma ina da wani tashin hankali ya Rasulullahi, a nan dai duniya gashi ina da wannan babbar baiwa, ina da wannan babbar ni'ima, duk sanda bege ya cire na, begen ka ya cire na, zan zo in yi tozali da kai, wutar bege na talafa. Ce to amma babban tashin hankali na, babban fargabata, mutuwa. Idan muka bar wannan sarari Allah ya tashi alkiyama, ce to ya Rasulullahi, na san kai Allah zai ɗaukake ka irin darajarka, irin martabarka, irin matsayinka, tare da ‘yan uwanka rundunar annabawa da manzanni na Allah tabaraka ta'ala, wanda in Allah ya ɗage ka cikin wannan tawaga, hangenka ma ni ban kai matsayin in dinga hangenka ba. Wannan bawan Allah da ya kokanta wannan fargaba da yake ta irin bege zazzafa da Allah ya saka masa da sayyidina Rasulullah, yake fargabar a lahira in an je, shi babban musiba in ya je lahira ya zama ba zai ga sayyidina Rasulullahi ba. Ba jima sai Allah turo Jibrilu, sai aka saukar da aya, sai Allah yake ba da amsa, yayi wani Ubangiji ya saukar da albishir sukutum A asali ga wannan bawan Allah sadiki a cikin soyayyar manzon Allah, kuma a karimcin Allah da falalarsa, wannan falala da karimci ba zai taƙaita akan wannan da aka fara saukar da aya a kansa ba. Wannan aya ta dukkan masoyin manzon Allah ce, in dai ya gaskata a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Sai Allah yake cewa wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya saukar da ya ce ai wannan bawan Allah albishir. Dan haka aya na sauka, manzon Allah ya ce ina wannan bawan Allah da ya zo yanzu yake min wannan shakawa? Ce ku je maza a kirawo shi. Aka je aka kirawo bawan Allah. Sai ce to albishirinka, ga aya Allah ya saukar a kanka. Sai manzon Allah ya karanto masa faɗin Allah wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Sai ga aya tana cewa to albishirin wannan bawan Allah, tunda ya gaskata a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kwantar da hankalinsa, hatta a lahira ba shi da fargaba, yana tare da rundunar manzon Allah, yana a cikin ayarin manzon Allah. Wani ayari? Ayarin annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ka samu daga cikin su, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wannan soyayya ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama tana da alamomi da shaidu waɗanda da mun ga mutum da irin wannan, ba sai ya faɗa ba, za mu shaide shi da cewa masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga ciki zunzurutun soyayyar da ƙaunar wacce take kunnuwa a cikin gudan rai ta bayyana akan gaɓuɓɓa, a fassara ta da biyayya, a fassara ta da koyi da sayyidina Rasulullah. Wanda dai ya zurfi a cikin ƙaunar manzon Allah, ƙaunarsa ta gaskata, ƙaunarsa ta ƙarfafa, to a kullum lalibe yake jiya ya manzon Allah yake, ya rayuwar manzon Allah take, ya halayyar manzon Allah take, ya ɗabi'un manzon Allah suke, saboda ya saita rayuwarsa, ya saita kansa, ya saita halayensa su dace da irin na sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan alama ce babba daga alamomin ƙauna da soyayya ga sayyidina Rasulullahi. In ƙaunar ta maka ƙarfi, ta yi zurfi gare ka, lalube za ka yi kaji a tufafi ma, me tufafin manzon Allah, ya yake sa tufafinsa, hatta tafiya in yana tafiya sayyidina Rasulullahi ya tafiyarsa take, in ya zauna ya zamansa yake. Bari a ce manya-manyan, to duk halayen da manzon Allah manya ne. Dan haka Allah ya sifanta shi ya ce wa innaka la ala khuluqin azimi. Dan haka hatta yanda yake cin abinci, yanda yake sa kaya, yanda yake tafiya, yanda yake zama, yanda yake murmushi, saboda baya dariya. Waɗannan dukkaninsu ba ababen yasarwa ba ne, ba ababen shiriri rantarwa ba ne. Baka san kuma a ina za ka yi ta goma shi da falalar Allah da karimcin Allah tabaraka ta'ala ba. Wataƙila ainihin sigar sa tufafi ma kurin in kana zumci yadda manzan Allah yake sa tufafinsa, Ubangiji a dukkan ayyukan da za ka yi, in kana da wasu ayyuka na kirki ma, ya zama wannan kwaikwayon tufafin manzan Allah kurin shi Allah zai yaba maka, ya ce ya yi ma rahama saboda shi. Wataƙila a cikin kwaikwayon tafiyar sayyidina Rasulullah yake tattaka ƙasa, ya sawaye da diga-digin manzan Allah suke yin tattaku a bayan ƙasa.
Mai yiwuwa a cikin wannan tattakun da za ka yi koyi da shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji ya tarfa garin ka nono, zama kakakka ta yanke saƙa, ka gamu da rahamar Allah tabaraka ta'ala. Bare kuma irin masu wuyar kwaikwayon, irin halaye masu wuyar kwaikwayo, kamar riƙon amana, kamar cika alkawari, kamar gaskiya, kamar karimci, kamar haƙuri, kamar tausayi da sauran tulinsu. Kada gudun duniya ya ji labari, wanda yana shugaban halitta, yana mafi kusancin bayi zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, wanda saboda gata sai da Allah ya masa tayi na a bashi mulki faffaɗa, shimfiɗe masa mulkin da ko Annabi Sulaimanu ba a bashi irinsa ba. Ubangiji ya aiko shi annabi gawurtaccen garnaƙaƙin sarki wanda zai shimfiɗe sarautar da ba taɓa ganin irinta ba. Ko kuma Allah ya yi shi annabi bawa kurin, nasa ne kurin, ba tare da wannan rukun tsimi da hayaniyar mulki ba. Amma Sayyidina Rasulullahi ya ce shi ba abin da yake so Allah ya shi annabi sarki ba, Allah ya shi annabi bawa, mujarradin bawa. Shi a wajensa wannan ta fi sarautar, wannan ita ce ƙololuwar ɗaukakar, wannan shi ne maƙorar girman, saboda bawan nawa? E, bawa, Allah ya shi annabi bawa, to bawan nawa? Na Allah. Bawan Allah ku shine gaba da kowa, bawan Allah shine gaba da komai, bautar Allah ta fi komai. Ba abin da Allah zai baka fiye da bautarsa, wacce ita ce matsayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Aka danƙa masa mabuɗan taskokin arzikin duniya gaba ɗayanta, daga mahuɗar rana zuwa mafaɗarta, kudancinta da arewacinta. Amma ta da cewa an danƙa masa mabuɗin taskar arzikin duniya gaba ɗaya, sai yanda ya tasrifi a cikin arzikin da Allah ya tile a bayan ƙasa. Amma Sayyidina Rasulullah ya rayu rayuwa wacce mafi tsananin talaucin talaka a yanzu ba zai iya irin wannan rayuwar da manzon Allah ya yi ba. Ba na san yau a bayan ƙasa za ka samu wani bawan Allah ƙwaya ɗaya tak wanda a rayuwarsa rigarsa guda ɗaya ce, takalminsa guda ɗaya ne, hularsa guda ɗaya ce. A Najeriya muna da shi? Muna da shi a Najeriya wanda zai ce shi rigarsa ƙwaya ɗaya rak, hula ɗaya tak, takalmi ƙwaya ɗaya rak? Akwai shi? Ko almajirai da suke yawo kwararo kwararo suna ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwadago, ba ɗaiɗai suke da su ba. Wala rigar, wala hular, wala takalmin, ko me ɗan ƙanzo ɗan dago-dago. To sai na Rasulullah ya yi rayuwar da wanda yake ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago ba zai iya irin wannan rayuwar ta manzon Allah ba. Ya rayu duk wani abun amfani na rayuwar duniya ƙwaya ɗaya rak sayyidina Rasulullahi ya mallaka. Riga ɗaya, takalmi ɗaya, hula ɗaya, haka sayyidina Rasulullahi ya rayu. Ya rayu sayyidina Rasulullahi ba taɓa cin abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau uku ba. Ba taɓa cin abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau biyu ba.